Wannan kwangila da kuka karɓo kuma da kwangila ba za ta yiwu ba a jihar Gombe muddin muna numfashi kuma muna raye a doron ƙasa. Kun ci amanan mai gidanmu Abdulkadir Hamma Sale, kun ci amanan Aliyu Gari, kun ci amanan Kamisu Mai Lantarki, kun ci amanan Monica. Kuma ina tabbatar muku da cewa za ku ga sakayan ku tun a nan duniya kafin ma mu je lahira. A demokuraɗiyyance ya kamata su sani jihar Gombe ba bashin ta muka karɓo ba, jihar Gombe ba a caca muka ciyo ta ba, jihar Gombe nan ba aronta aka bamu ba. Jihar Gombe nan iyayenmu ne da kakanninmu da ƴan uwanmu muka zo muka haɗu aka dasa ta har ta zo uwar haka ana sha'awanta, ta zamana center na peace a arewa ma gaba ɗaya, kuma in ce a Najeriya baki ɗaya. To yau jihar Gombe nan ba za mu taɓa bari a zo a mata kama karya ko a mata takaye ko a mata hawan feda ba muddin muna raye a matsayin mu na ƴan gwagwarmaya. Wallahi tallahi ba za a ci amanan jihar Gombe da mu ba. Dan an ci amanan mu, an ci amanan mai gidanmu, an nuna masa bai kai ba, an nuna masa bai isa ba, an nuna wa duk ɗan jam'iyyar PDP da ya kwana ya tashi a jihar Gombe, shi Ɗankwambo ya nuna bai kai ba, bai isa ba, shi ya kai, shi ya isa. Kuma to muna nan muna jiransa, ga fili ga mai doki, a zo a yi sukuwan mu gani.
Masu kallon mu da sauraron mu, daga nan sashen Hausa na El Shalami Television mai watsa shirye-shiryenta a kafofin sadarwar intanet, za mu tattauna da ku ta cikin shirin siyasa na Harshenka Linzaminka da yake ba 'yan siyasa dama domin su zo su tofa albarkacin bakin su ba tare da cin zarafin wani ko aibanta wani ba. Har ila yau wannan shirin ma yau ya samu bakoncin wato matashi dan gwagwarmaya a nan fadar jihar Gombe, wato matashi dan gwagwarmaya kuma wato tsohon mai bawa gwamnan jihar Gombe shawara wato a lokacin mulkin Alhaji Ibrahim Hassan Dankwambo, SA General Duty, wato ba kowa bane illa Baba Black. Muna maka barka da shigowa wannan shiri.
Barka da shigowa wannan lokaci, Malam Yar Shalami.
To masha Allah, a gurguje masu kallon mu da sauraron mu za su so su ji a yau kuma kowace tsarabar kake tafe da shi ta cikin wannan shirin.
To a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Duka yabo da godiya da jinjina tabbata ga Allah subhanahu wataala. Kamar yadda ake mana take da Gombawa ɗiban fari, ba kwanda mu ba an tashi da mu. Malam Yar Shalami, ka ganin yanda siyasunmu suka ɗan ɗauki wasu abubuwa na al'ajabi, abubuwan mamaki, abubuwan ɗimuwa, abubuwan takaici, abubuwan kaico, abubuwan ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kamar me kenan?
Kamar yadda aka ce yau a jam'iyyar mu ta PDP mai albarka, jam'iyyar da ni na yi SA General Duties na jagoran jam'iyyar PDP da ake masa ikirari da jagora, amma ni yanzu ba jagora na bane shi.
Saboda me yasa?
Sakamakon yayi wani abu ta bypass. Wannan abun da yayi, yayi wa demokuraɗiyya fyaɗe ne da tsakar rana. Ya ci mutuncin demokuraɗiyya, ya tozarta demokuraɗiyya, an ci amanan demokuraɗiyya musamman a jihar Gombe. Kuma shi hakki yana wuyansa, dan shi ya yarda zai ɗauki jagoranci na leader. Leader ba a leader da rago, ba a leader da malalaci, ba a leader da lusari. Ana leader ne da mutum mai jajircewa, mai nagarta, mai juriya, wanda ya kawo al'umma abun da zai zama musu mafita.
Amma to Baba Black, sai yanzu ne kuke ganin cewa a matsayinsa shi ba leader ba, duba da ganin cewa ya jajirce ya kawo ma al'umman jihar Gombe abin da suke so, musamman ma 'yan jam'iyyar
Wato kullum ina faɗa, mu mun bambanta da sauran 'yan siyasa da suka saba zuwa nan su yi bambaɗanci ko su faɗi wasu maganganu son ransu ko son zuciyarsu. Baba Black ɗan gwagwarmaya ne da ya kai ɗan gwagwarmaya arewa maso gabas da matarayyar Najeriya baki ɗaya, wanda kullum ina ƙara faɗa, ina shiga wata jiha in yi gwagwarmaya, ina shiga wata ƙasa in yi gwagwarmaya da ɗan jarida irin ka. A irin wannan gabar, abun da ya kamata duk ɗan jihar Gombe ya shine ya ce qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ya ƙara da hasbunallahu wa ni'mal wakil. Dalilin shine yau ba abun da muka gani tun da nake ni a tarihin rayuwata tun daga 99 har zuwa yau, ban taɓa ganin inda aka ci mutuncin demokuraɗiyya, aka tozarta ta, aka aibanta ta irin a jihar Gombe. Kuma ƙarƙashin jagorancin shi jagora Ibrahim Hassan Ɗankwambo.
Wani irin cin mutunci kenan?
Ya za a yi? Akwai muna da 'yan takara a PDP nan, tana da uwarta, tana da ubanta, tana da 'ya'yanta, tana da kakanninta, tana da kowa nata. Aka ɗauke ta a dunkule aka danka masa a hannunsa. Lokacin ba zan manta ba, former gwamna shi Sanato Danjuma Goje ya zo ya ɗauki PDP nan a dunkule. Ko Lamido Cikayar nan yana raye, shaida ne, lokaci yana shugaban ma'aikata. Aka ɗauki PDP, aka ɗauka, aka danka masa ita a dunkule dan a gudu tare a tsira tare. Allah ya ji kan Madakin Kwami Adamu ɗan jarida. To yau wannan dattawa su Lufoloma, Allah ya ƙara ba su haƙuri. Akwai mutane da suka jajirce suka tsaya don su tabbatar da cewa jam'iyyar PDP nan babu wanda wata jam'iyya da aka sani, musamman arewacin Najeriya, jihohin mu 19, ba wata jam'iyya da aka sani sama da PDP.
Jam'iyyar PDP jam'iyya mai albarka, jam'iyya mai nagarta, jam'iyya mai wanda al'umma suke son ta kamar su lashi, amma ta dawo yanzu ana gudun ta na san jahannama. Yanzu daga ba kawo ɗan takarar da aka kawo zuwa yau, wanda suka bar jam'iyyar PDP, ni ba babu ban san ƙirga ma adadin su ba. Kuma ni ɗin kaina babu tabbacin cewa zan zauna a jam'iyyar PDP, dan an ci amanan mu, an ci amanan mai gidanmu, an nuna masa bai kai ba, an nuna masa bai isa ba, an nuna wa duk ɗan jam'iyyar PDP da ya kwana ya tashi a jihar Gombe, shi Dankwambo ya nuna bai kai ba, bai isa ba, shi ya kai, shi ya isa. Kuma to muna nan muna jiransa, ga fili ga mai doki, a zo a yi sukuwan mu gani.
Baba Black, mu dawo kan maganar ka na cewa yanda aka tafi cewa daga jam'iyyar PDP. A duba da ganin cewa abubuwan da suke karaɗe kafofin sada zumunta na ganin cewa a mutane da yawa suna ta san barka wa zuwan shi wannan ɗan takara da aka ba ma, har wasu sukan ta dawo.
Suwaye suka yi son barka?
Kuma kana cewa ana cewa
Suwaye suka yi son barka? Masu son barkan suwaye? In an ce masu mutane suna son barka, suwaye? Mu dai masu Allah wadare sun fi kowa yawa fiye da masu son barka a abin da muka sani.
Gashi nan ana ta gani a kafafen sada zumunta.
Wannan kafafen sada zumunta ai gaibu ya fi komai yawa a cikinsa. Yanzu irin in ba irin da aka samu ci gaba, aka samu wannan kafa taku mai albarka da ba ta ɗauko labarin ƙanzon kuroge ko labarin jeka nayika, take sanarwa al'umma abu na zahiri ba. Ai majority abubuwan da yake yawo a kafafen sada zumunta, gaibu ya fi yawa a ciki. Yanzu nan a waya na sai in yi typing ɗin abin da nake so kawai sai rubuta. To ka gaya mini, in za mu yi amfani da irin wannan kan, a wata ran zaka waye gari an gon kuma kanka watsi ka ga an barka kare. Saboda haka mu tsaya mu kalli jihar Gombe, mu kalli menene makomar jihar Gombe nan. Jihar nan na farko ina so in tunatar da duk 'ya'yan jihar Gombe, illahirin al'ummar jihar Gombe, local government 11 wa 114, ya kamata su sani jihar Gombe ba bacin ta muka karɓo ba. Jihar Gombe ba a caca muka ciyo ta ba. Jihar Gombe nan ba aronta aka bamu ba. Jihar Gombe nan iyayenmu ne da kakanninmu da ƴan uwanmu muka zo muka haɗu aka dasa ta har ta zo uwar haka ana sha'awanta, ta zamana center na peace a arewa ma gaba ɗaya, kuma in ce a Najeriya baki ɗaya. To yau jihar Gombe nan ba za mu taɓa bari a zo a mata kama karya ko a mata takaye ko a mata hawan feda ba, muddin muna raye a matsayin mu na ƴan gwagwarmaya. Wallahi tallahi ba za a ci amanan jihar Gombe da mu ba. Wannan kwangila da kuka karɓo kuma da kwangila ba za ta yiwu ba a jihar Gombe muddin muna numfashi kuma muna raye a doron ƙasa. Kun ci amanan mai gidanmu Abdulkadir Hammasale, kun ci amanan Aliyu Gari, kun ci amanan Kamisu Mai Lantarki, kun ci amanan Monica. Kuma ina tabbatar muku da cewa za ku ga sakayan ku tun a nan duniya kafin ma mu je lahira a demokuraɗiyyance.
Kamar yadda ka yi wannan zantuttukan naka a matsayinka na ɗan jam'iyyar PDP, duba da ganin cewa bayan wannan wato tabbatar da wato Professor Isa Ali Ibrahim Pantami a matsayin ɗan takarar jam'iyyar PDP, kwatsam sai daga baya aka ƙara ganin bullan wato Ahmad Muhammad Yayari a matsayin ɗan takara. Yaya abin naku a jam'iyyar yake?
To wannan abun shine yanzu ka zo da maganan da hankali zai kama, ka zo da maganan da al'umma za su gamsu, ka zo da maganan da duniya ta san halin da ake ciki. Sakamakon kotu a Najeriya tana da power, kotu tana da authority, kotu tana da immunity, kuma tana da daman ta yanke hukunci bisa yadda ta yi judging akan al'amarin da aka kawo mata gabanta. Kotu ta yi judging ɓangaren Nyesom Wike da ɓangaren Kabiru Tanimu. Ta ba wa ɓangaren Kabiru Tanimu cikin kashi 100, ta ba su kashi 95 na winning na wannan abun da ake so a yi. To saboda haka a yanzu a jam'iyyar PDP, halattaccen ɗan takara a jam'iyyar PDP shine Honorable Ahmed Yayari. Wannan shine halattaccen ɗan takara da muka sani a jam'iyyar PDP. Duk ɗan takarar da baya shi da alaƙa da Yayari ba ɗan takara bane a PDP. Ba ma mu ɗan PDP mu ba ma masa kallon ɗan PDP, dan ba mu ga yadda ya karɓi katin jam'iyyar PDP ba. Asali ma lahiya ma a Abuja yake, nan kusa ne ya dawo yi, ya fara yi a Gombe. Da yanzu ka ce a kawo ma hotuna na shekaru 3 da suka wuce nan gaba, ko 4 ko 5, da ya lahiya a Gombe nan, abun zai baka mamaki, zaka ɗau lokaci ba a kawo maka ba. To saboda haka wanda ya san jam'iyyar PDP nan, yake mata bauta, yake mata hidima tsawon shekara 23, irin Abdulkadir Hammasale, tunda Allah bai sa an kawo shi ba, to kotu ta yi judging, kuma judging ya mana abin da muke buƙata, dan ta kawo mana wanda zai mai mana gurbi.
Wani irin judging kenan aka yi?
A Judging da aka yi, kai kana ɗan jarida ne, kana bibiya.
A masu kallon mu za su so
Ka hau kafan sada zumunta ka gani, kotu ta tabbatar da cewa ɓangaren Kabiru Tanimu su je su ci gaba da shugabanci na ƙarƙashin jagorancin jam'iyyar PDP. Saboda haka an ka duba a matakin jihar Gombe a national, waye ya sayi fom a ɓangaren Kabiru Tanimu na ɓangaren takarar gwamna a jam'iyyar PDP? Shine Honorable Ahmed Yayari. Saboda haka Ahmed Yayari shine halattaccen ɗan takara a jihar Gombe kuma a tutar jam'iyyar PDP, wanda ba ma inkari. Mu 'ya'yan jam'iyyar PDP za mu yi shi 100%, za mu ba da duk wata gudunmawa da ya kamata.
Wancan ɗan takara sai je nemi wanda suka kawo shi da a kullun da suka yi, su je su warware, dan abin ba zai yi ba Gombe da masu ita.
To Baba Black, daga ƙarshe, duba da ganin cewa lokaci na hararan mu, menene sakonka?
To daga ƙarshe ina so in yi amfani da wannan dama in isa da ta'aziyya na ɗan uwanmu da muka yi rashi a jihar Gombe, Musa Kura, wanda kowa ya san shi jarumi ne, jajirtacce ne. Musamman wannan ta'aziyya zan miƙa ta kai tsaye ga shi Abdulkadir Hammasale Dokajin na faɗa, da shi Ahmed Yayari, wanda shi ya fara buga min waya akan maganar rashin nan, da ƴan uwansa da ilahirin abokai da ƴan uwa da iyaye. Muna miƙa muku ta'aziyya na rasuwa. Kura ya rasu, kura bai rasu ba. Dalili shine ba don komai ba, saboda kalaman da muke ji a kansa, mu masoyansa ko mu abokansa ko mu da muke hulɗa da shi, wannan kalamai suna ɗebe mana kewa na rashin sa da muka yi. Dan duk inda muka zauna muna jin kalamai na alkhairi, kalamai na yabo, kalamai na jinjina, kalamai na dattaku akan al'amuransa na rayuwa na yau da kullum. Saboda haka ya rayu cikin aminci, kuma muna sa masa tsammanin insha Allahu, alfarma annabi da alqur'ani, muna tawassuli da sunayen Allah ɗari ba ɗaya, Allah ya kai haske kabarinsa, Allah ya haskaka masa kabarinsa. Ku kuma ƴan uwa da mu gaba ɗaya abokai, Allah ba mu ikon jure wannan babban rashi da aka mana da sauran rashe-rashe da aka yi a faɗin jihar Gombe baki ɗaya.
To masha Allah, masu kallon mu da sauraron mu, duka nan zamu dakata ta cikin wannan shirin. A sai ni da na shirya na gabatar, Ibrahim El Shalami, nake cewa ku tara da mu a wani sabon shirin.